Harkokinsa na ilimi ne, komai nasa na ilimi ne. To shi yasa muka ɗauko littafin shi da yake cewa Tabsiratul Anam fi anna al-ilma huwa al-imam, wato fahimtar da talikai, wato al'umma gaba ɗaya, cewa shi dai ilimi shi ne jagora a dukkan komai. Ko a duniya ne ka ga mutum ya zama wani abu da ilimi ne, balle a addini. To ana sakaci da ilimin, ana ganin ma kaman ibadan ba ilimi ya isa, ba kuma zai isa ba. To shine Shehu yayi li sayyidina wa murshidina al-arif, wannan littafi na shugabanmu ne mai shaida mu masanin Allah Gausu Samdani, Maulanmu Shehu Alhaji Ibrahim na Alhaji Abdullahi Kaulahi radiyallahu anhu annabi amin. To kuma za ku ga yau zaman namu ya canza, da mukan zauna a ƙasa, yau kuma mun zauna a kan kujera, za a ce me aka ƙirƙiro kuma. To akwai ci gaba ne da muka samu. Akwai masu Alfaila TV wanda ake gani a gidajen kallon nan. To irin abubuwan da ake jefawa a Facebook ɗin nan suka gani, musamman na Ruhul Adab ɗin, suka ce suna da buƙata lallai irin waɗannan karatuttuka za su dinga sakawa a ciki. Har suka ce sun ba mu zaɓi, sai muka ce muna da Ruhul Adab, suka ce ai abin da suka fi so ma kenan na littafan Sheikh Ibrahim wanda za a dinga fassara musu ana bayarwa. To amma kuma zaman a ƙasa ba zai ɗauko yadda ya kamata ba, shi yasa aka hau kujeran ba don canjin zuciya ba ne. To alhamdulillah, yanzu za mu fara. Shehu yana cewa Bismillahir rahmanir rahim. Mun fara da sunan Allah magamin jin kai muminai da kafirai a duniya, mai jin kai a lahira. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Allah ya tsira bisa shugaban Muhammadu al-Fatihi al-Khatimi, wanda shine mabuɗin dukkan alkhairi, shine cikamakon annabawa. Salatin nan su tabbata ala alihi, bisa alayensa, haƙa ƙadarihi, haƙiƙanin yadda yake a wajenka Allah, wa miqdarihi, da gwargwadonsa, al'azim, mai girma. Sai ci gaba da cewa bal huwa ayatun bayyinatun. Alqur'ani ayoyi ne bayyanannu fi sudurin ladina utul ilma, a cikin kirazan wanda aka ba ilimi. Wato malamai suna ce ma wannan bara'atul istihlali, maganan da za ka fara abin da kake so ka karantar, ka fara gabatar da isharansa. To da yake cewa fi sudurin lazina utul ilma, to yana nuni cewa za a yi maganan ilimi ne a wannan. To yana da yawa malamai sukan kawo shi kamar tauhidi ne, alhamdulillahi allazi tafarrada, kamar kafir ya ce alhamdulillahi allazi yaqdi wa la yuqda alayhi, ka san hukunci ne. Allah ya ce wa ma yajhadu bi ayatina, ba mai musun ayoyinmu illa zalimuna, sai azzalimai. Sai wace gaba da ce alhamdulillah, godiya ya tabbata ga Allah allazi anzala alqur'ana, ubangijin da ya sauka Qur'ani, ya saukar da Qur'ani, hudan din shari'a lin nasi, ga mutane, wa bayyinatin, kuma hujjoji ne min huda, daga shari'a, wal furqan. Idan mun je can gaba za ka ga Shehu yana magana da cewa alquran da furqan akwai bambanci. Alquran jam'an, alfurqan tafsilan. Shi qur'ani abu ne guda ɗaya, furqani kuma abu ne wanda ya rarrabe abubuwa. Huwa Rahman, shine Ubangiji mai suna Rahman, khalaqal insana, ya halicci mutum, allamahul bayana, ya sanar da shi bayani. To nan ma Shehu yana ishara ne, khalaqal insana allamahul bayana ɗin nan, to ta nan ne duk wani ilimi da ka gani a duniya yake samuwa, allamahul bayan.
Su nazari su research ɗin nan, afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-samai kayfa rufi'at wa ila al-ardi kayfa sudihat aw lam yaru ila al-tayri fawqahum safatin wa yaqbilna ma yumsiku illa ar-rahman. Duka da irin wannan nazarin ne in an yi research sai a gano akwai ma'adini a nan. Afala yanzuruna ila al-ibli, sai a yi research a kirkiro jirgin ƙasa, a yi research a ga tsuntsu, ai jirgin sama ne, safatin wa yaqbilna ma yumsikun. Shi ce halakal insana allamahul bayan. Wa salatu, tsira da aminci ya tabbata ala man unzila alaihi, bisa annabin da aka saukar masa. Wa qul rabbi zidni ilman, ya Allah ya ce ma annabi ka ce Allah ƙara mini ilimi. To in dai annabi Muhammad zai ce Allah zai ce a ƙara masa ilimi, to wane ne kuma zai ce ba neman ilimi? Shi yana cewa an bani ilmul awwalina wal akhirina, utitu jawami alkalim, an bani taron kalmomi, annabi ya faɗi magana ɗaya an dosa fasara kenan. Tare da haka Allah ya ce Allah ya ƙara ma ilimi. Shi ne wane hairi bani adanana, mafifici ayan adanana annabi Muhammad. Wa radiyallahu, yardan Allah ya tabbata an sahabati, ga sahabban annabi, alladhina azalluna bi zillil imani, wanda suka inuwantar da mu da inuwan imani, wal ihsani, da kyautatawa. Salatin nan ya tabbata an tabi'ina, ga masu biyayya, lahum, gare su, ahli sa'adati, ma'abota daɗin kai, wal fawzi, ma'abota samun rabo, wal ilwani, da yardan Allah. Wa tabi'ihim, da masu bin su a wannan hanya, bi isanin, da kyautatawa, ila yawmi jaza'il ihsan, har zuwa ranar sakayen ihsan. Allah ya ce hal jaza'ul ihsan illa al ihsan. Man shammaru, su sabon nan su ne wanda suka zazzage an sakin gabanin dantse, dan annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar addini bai wuce jaziratul arab ba. Da sun kwanta ba su je ko ina ba, da addini bai je ko ina ba. Sai suka zazzage dantse, su tura nan su tura nan, fa ballagu, suka isar da ma wa abin da suka kiyaye daga annabi. Fata ɗau, suka shirya, fata ɗau bi nihirin fariqan, yankin jama'a biyu duk sun shirye da hasken su. Su ba su kwanta ba, sahirul layali, sun yi fira da daddare ba su yi bacci ba. Wa asharu suyufa, sun ɗauko takubba sun zazzare, limujahadati, don su yaƙi ahalin jahalati, ma'abota jahilci, wadalalati, da ma'abota ɓata, wal kufrani, da kafirci. Ridwanullahi alaihim, Allah ya dada su, ma taqaqabal malawani, matukan dare da rana sun bibi juna. Amma ba'du, bayan abin da ya gabata, fa yaqulu al-abdu, bawa Allah, al-faqiru ila Allah, mabukaci zuwa ga Allah. To al'adan malamai sai ce makansa aljahilu. In ka ji an ce al'arifu billahi, ba shi ya rubuta ba. Al'adan malami bai kiran kansa malami, ko da ya ce muta'allimu. To me wannan maganganun ne bai ce aljahilu, jahili, saboda tawazu da kankan da kai. Duk ilimin ka wa kullu zai ilmin alim. Al-mu'tarifu bi jahlihi, wanda shi da kansa yake faɗa shi jahili ne ba wani ba. To ko mutum ya fi kowa sanin sa, almaru faqihu nafsi. Idan ka faɗi halina, ni na faɗi halin kaina, ai na fi ka sanin kaina. Sai wani ce to ni na san kaina, ni na yi furuci na ce jahili ne. Wa kusurihi, da takaituwansa, duk abin da nake yi na takaitu, na kasa ta ban kai ko ina ba. To ina masu cewa mun kai kaza, mun kai kaza, ce to shi dai jahili ne kuma ya kasa. Kuma ba shi ba malami ba ne, hadimul ilimi ne, hadimi ne na ilimi, mai hidiman ilimi ne. Sunan shi wa Ibrahim. Ya sa Alhaji, ya sa malam, ya sa gausu, to ina ka samu naka? Ko ya ce sunana Ibrahim, Ibrahim. Ko wani wuri ma an ce alanta gausu, ya ce haka za su mito ya kunu na kai gausu ne, ce a gare na ji ana gaya mini. Kaga wannan tawali'u na malamai, sai malami ke irin wannan. Kaga malaman mu na da an ce ga mutum malam, sai ce almajiri dai, sai ce almajiri dai.
To haka malamai suke, su a kullun neman su sani suke, ba sun sani ba ne. Ibnu Sheikh Haji Abdullah dan Sheikh Haji Abdullah dan Sayyidi Muhammad radiyallahu anhu, Allah ya da shi, wa nafa'ana, ya amfane mu, bihi, da shi, amin. Gaban da ya ce zai kawo dalilin da ya yi littafin, ya ce inni, ni fa Ibrahim, lamma ra'aytu julla ahli zaman abna'i zamani, da na ga mafi yawan 'ya'yan wannan zamanin, garrahum silmud dahari, zaman lafiyan zamani ya ruɗe su, wal awani, da lokaci, sai kawai duk suka bar manufa, washtagalu, suka shigaltu, bi da'atil hawa, da bin son zuciya, wan nafsi, da bin rai, wa shaidani, da shaidani. Kuma Allah yana ne amma man khafa maqama nafsihi wa nahaa nafsa anil hawa fa innal jannata. Ko to mutane sun shagaltu da biyan son zuciyarsu, kamar yadda muke ciki yanzu. Mutum abin da yake kai so yake a yabe shi akai, ko ba kyau, ko ba kyau. In ya kirkiro wani abu a dariƙa, so yake a yabe shi. Ga son rai, ga bin shaidan, duk sun shagaltu an addini, suka bar addini, wal ilimi, suka bar ilimi, wal amali, suka bar aiki da shi, wal qur'ani, qur'ani ma aka ajiye shi. To dalilin haka qayyadtu hadhihi risalata, sai na dabaibe na dan ɗebo musu wannan wasiƙa ne zuwa gare su, ya zamo tambihan, faɗakarwa, lil abna'i, ga 'ya'yanmu, wal ikhwani, da 'yan uwa, wa bil ahasi, a keɓe ma muna magana da murya mai ƙarfi, man kana aba'uhum wa ajdaduhum ahlul ilmi, balle ma wanda iyayensu da kakanninsu masu ilimi ne. Su sun wadatu da ilimin ubansu, sun zauna ba za su yi karatu ba. Ta ina? Ta ina? Ai ba a ƙaryan karatu, ba a ƙaryan karatu, ana ƙaryan kuɗi. Ko ina arin mota, na sa babban riga, na sa sababbin kuɗi a jihu, na je ina mazurai, an ga mai kuɗi, sai dai an koma gida a gaban ƙone. Ko to ilimi ba ƙaryansa. Saboda haka musamman ina yin wannan nasiha ga wanda iyayensu da kakanninsu ma'abota ilimi ne, wal irfani, da sani, nasihatan lahum, nasiha gare su. Wallahu almusta'anu, Allah nake neman taimako. Wa ma tawfiqi, dacewa na bai zama ba, illa billahi, sai da taimakon Allah. Wa alaihi al-i'timadu, madogara ga Allah ne, wa tukulanu. Wa sammaituwa, na ambaci wannan littafi Tabsiratul Anami, fahimtar da talikai fi cewa annal ilma, ilimi ba, huwal Imamu, shine shugaba, ko huwal amamu, shine a gaba. Imamu, amamu, shine a gaba. To na kuma yi wannan littafin, na yi shi yadda kowa zai gane. Warattabtuha, na jeranta ta, ala muqaddimatin, akwai muqaddima, wato muqaddima bayani kamin a fara abin nufi. Wa salasati fusulin, da fasulla guda uku, na yi fasali daban-daban, wa khatimatin, da kuma cikon magana. Zan kawo muku su kamin kawo daidai. Al-muqaddamatu, akwai muqaddaman wanda na fara gabatarwa kamin in shiga bayani. Na yi bayani ne fi annal fadilata fi dini bil iktisabi, kusan cewa falala ko daraja in a addini ne, to da nema ne, da kasabi ne, ba da ubana wani ba. Laysa al-fata man yaqulu kana abi, lakin al-fata man yaqulu ha ana za. Ubanka da ubanka wani, ubanka wani, kai wane tukunna ne, ba ubana wani ba. Ubana wani aikin banza ne ai. Ni ne wani, ni ne wani, sannan a ce to dan wane. Amma ubana wani shi ce to ku sani falala da wani daraja in dai a addini ne, to bil iktisabi, da kasabi ne. Kasabi kuma yi ake, nema ake. Yanzu mutum sai ji an ce Allah ya ce ba wani halitta ɗaya halitta sai arzikinsa na wajen Allah, wa ma dabatun fil ardi illa ala Allah rizquha, sai ya kwanta a gida wai yana nufin ya ci abinci. An ce me yasa? Allah ya ce ya shirya mana arziki. To kwanta ka gani, za ka ga aikin Allah kuwa. Kwanta za ka ga aikin Allah.
Ko kowa na fita noma ka ce hau, ai Allah ce kafin ka zo ma na shirya maka abincinka da komi da komi. Inna rizqa lamar ila yatlubuhu kama da to kwanta ka gani kaga aikin Allah dai. Wai bafulatani ne an ce wai yana kuka yana kuka, aka ce me yasa kake kuka? Ce ba ni da shanu. Aka ce kai haƙuri, haka Allah yake, ce mani in sha kuka, na ga yadda yake yi da wanda bai da shi. Wai a bashi ya kuka. To ilimi falala a addini in zama wani sai ka nema. La bi mujarradil insiba, ba zaran dangantaka ba, ba wai dan ni dan wani ba. Dan wani ai baka zama wani sai ka zama dan wani. Akwai Maulud Fal, wani balarabe ce idal fata mata an irsun wa an kutubin wa kana za waladin falyahfaz al kutuba illa at al kutub fal ma'ruf yatba'uha wa laysa za waladun wa laysa zaka aba wal malu shar'un bi hukmi shar'i ya'sibuhu fa yati intasib wala azaba wal Ibnu in hadha ma qad kana haizahu min al ma'ali abuhu haka nasaba. Yace wai idan malami ya mutu ya bar kayan littafi, yana da ɗa, to ɗan nan ya kiyaye littafin kar a kai kasuwa a sayar. Baka sha ganin ka je kasuwa an ɗauko littafi guda ɗaya an zo sayarwa ba, sauran na gida. Bal ya hafazul kutub, ya kiyaye littafin. Menene illa atil kutubu? Idan littafin ya tozarta, ma'ana tozarta bai iya karantawa ba, dole zai buƙaci kuɗin cefane, sai ya kwashi littafin ya kai kasuwa ya sayar. Fal ma'rufu duk alherin gidan ya tuba uba ya bita. Wataƙila ma a cikin littafin akwai lakanin da aka auri uwarsa. Fal ma'ruf ya tuba to in haka falaisa za waladun, wannan dan bai zamo ɗa ba, inda ya zamo ɗa da ya kiyaye kayan gidansu. Walaisa za ka aba, shi kuma uban bai zama uba ba. Domin me? Illa atil kutubu wal ma'ruf ya ya ce kuma ku duba fal malu kuɗi irsun gado ne da hukuncin shari'a, da dole a bashi ko yana bin uba ko baya bin uba dole a bashi. Amma bil haqiqati in tanzur fala ka taɓa ganin ayi arziki da kuɗin gado? Sai dai a watsar kawai a sha shagali. To amma wal Ibnu da in kana ma in haza ma kana haizahu min al ma'ali, idan da ya tara abin da ubansa ya tara na ɗaukaka, to abuhu haƙaƙan nasaba, babansa ya tabbatar da danginsa ne. To kai kana jahili ka ce kai dan malami me dangantaka da kai? To shine Shehu yake jawo hankali cewa addini, shugabanci a cikin addini da kasbi ne da nema ne, la bi mujarradil insa, ba kawai ni na danganta da wani ba. To wannan akwai fasalinsa. Akwai alfaslul awwal, fasali na farko, fi fadilatil ilmi, a cikin falalan ilimin ba, wal ulama da malamai. Wal fasl sani, akwai fasali ne biyu, fi zammil jahli, a cikin zargin jahilci. Allah ya tsare mu da jahilci. Ka san jaki ma da aka ce mashi jahili ya ce ai haƙuri a daina zagin shi haka. Malamai suna cewa wai jaki ne, qala himarul Hakim yawman law ansaba ad-dahr kuntu arkab li'annani jahilun basitun wa sahibi jahilun murakkab. Ana ce jaki jahilin banza jahili ce, to Allah ko yi mun haƙuri. Da zamani ya yi mani adalci da ni ya kamata in hau mai hawana. In ji jaki ba. Me yasa ce to ai ni jahili ne da na san ni jahili ne. Kaga na kan bayana ɗin nan jahili ne bai san shi jahili ne ba. A ce jahili in ya san shi jahili ne akwai sauƙi, za a gaya mashi ji. Amma idan shi yana ganin shi kanshi wani ne ba da an gaya masa ce to ni fa dan wani ne. Ni fa gidanmu akwai karatu. Ni fa dan wani ne. To kaga jahalun murakkabun. Al-fasl salisu, fasali na uku, fi adabil muta'allimina, zai bayani ne a cikin ladabin masu neman sani. Shi ma neman sani akwai kankan da kai da za ka yi sannan Allah ya baka shi. Ka neman sani akwai adab, ladabi, in ka bi ta kaza Allah zai baka ilimi. Wal muallimina, su ma masu ilimin akwai ladabinsu. Wal khatimatu, akwai ciko Fihi fawaida, zan ba ku fa'idodi ta ta'allaku wanda ta rataye bil kutubi da littafai, wa mahabbatiha da son littafan, wal hirsi da kwaɗayi alaiha akanta. Muqaddamatun shi aka gabatar fi tahdidi wanda yake nuna kwaɗaitarwa ala nasbil majalis, cewa ya kamata a kafa makarantu linashri ilimi, don watsa ilimi. Fa huwa shi watsa ilimin nan sunnatun, sunna ne na ma'aikin manzon Allah, la bid'atun, ba bid'a ne ma mustahsanatun ba faqat. Fa innahu yajibu ala al-insan, dole ne akan mutum an ya ta'allama, ya san farla ainihi, farillan kansa, tun daga mai ahlari ko farla ainihi, farillan kansa, farillan ainihinsa, wato abin da wani bai iya maka sai kai, shine farla aini din. Wani zai yi maka sallah, wani zai maka azumi, wani zai maka tsarki, wani zai maka haji, to farla ainihi dole ka san sa. Kabla suluki tariqati, tun gabanin ka shiga hanya muqaddimata abin gabatarwa, wa fil fatawi da cikin fatuwoyi na hadisi, abin da ya shafi hadisi. Ga muqaddiman ne. Ilam ka sani zana Allah wa iyyaka basdatan fil ilmi, Allah ya kara mana da ni da kai yalwa a cikin ilimi, wal jismi da jiki, wa salamatan da lafiyan zuciya, fil idraki yanda za mu riski meye ake nufi da ilimin, wal fahmi da fahimta. Anna fadilata shakhsi, cewa falalan shi mutum, allati tujibu lahu taqadduma, wanda take wajabta masa gabatuwa fi dini a cikin addini, tunalu ana samun sa ne bil iktisabi da kasabi, sai ka je ka zauna gaban malami ka yi karatu, shine kasabin. Kamar yadda in kana son hatsi sai ka je gona ka haƙa rami ka zuba, ka yi kasabin, sai ka bar wa Allah kuma sai maka abin da ake so. To haka nan shi ilimi ba a samun sa sai da kasbi din, la mujarradil intisabi, ba kawai na danganta ni dan wane ka zama malami ba. Fadalabu taqaddumi, neman shugabanci a cikin addini, fil imamati, a ce ka zama liman, awul mashiyati, ko ni shehi ne don ni dan shehi ne, bi mujarradil intisabi, saboda kawai ka dangana da shehi, kai kalilatun kankani ne, ba a samun haka. La yaqbalu ulul albabi, masu hankali ba za su taɓa ɗaukan wannan ba. A ce ka zama liman ba kai karatu ba, ka zama shehi ba karatu, ko dan shehi ba karatu, hankali bai ɗaukansa. Imam al-Fakhr Razi ya ce inda qaulihi, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Allah yana cewa min inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum, muka yi ku shu'uban rassa rassa, wa qaba'ila da kabilu daban-daban. Nayi haka ne lita'arafu, don ku sani. Ba da kalamin bayan zancen da shi Imamul Harin Razi fi a cikinsa. Ya ce fihi irshadun, wannan magana akwai shiryarwa ila burhanin, zuwa babban dalili, ya dullu wanda yake nuni ala annal iftikhara, cewa fahari laysa bil intisabi, ba a fahari da dan wani, dangantaka ba a fahari da shi. Wa zalika wancanan ka li annal qaba'ila, da Allah ya ce waje annakum shu'uban wa qaba'ila, ba ya ce li tatafakharu ba ne, li ta'arafu ne, ko li ta'arafu ne, li ta'arufi bi sababil intisabi. Ni ba haushe ne kawai dan wani a Hausawa, ko ni dan gidan wani ne. Allah ya ce li ta'arafu ne, shi yasa ya bambanta, ba wai don kai fahari ba ne. Bisa ila shahadin, zuwa wani mutum. Fa in kana zalika shahsu, idan wannan wanda ka dangana da shi aka san shi sharifan, maɗaukaki ne, in ubanka maɗaukaki ne, sahal iftikharu a wajen kuwa ya inganta ai fahari da shi, fi zannikum, a cikin zaton ku. Ni dan sarki ne, to kai sarkin ne? Ni dan malam ne, to kai malam ne? Ni dan mai kuɗi ne, kai mai kuɗin ne? A wai mutane suna ɗauka cewa in an danganta ka da wani shine fahari a zato. Wa in lam yakun sharifan, in ba maɗaukaki ba ne, lam yasi hasharaf bi sharafin zalika rajul, wannan mutumin ba zai ɗaukaka ba, ba zai samu, lam yasi ba zai inganta ya samu ɗaukaka ba, saboda shi ba dan wani ba ne. Allazi yaftakhiruna bihi, wanda suke fahari da shi, huwa shi bintisabihi, da danganta shi, ila fadilatin, zuwa wani falala, Aw bi iktisabi fadilatin, ko yin kasabin wani falala. Fa in kana bil intisabi lazima al intihau. Idan dai har mutum yana fahari da dan wani ne, to za a samu ƙarshen shi aka sha ganin gidan malami in ba karatun ba, wanda ya zo neman albarka wurin yana nan, sai ɗaya ya ɗauke kayansa ya tafi, gobe wani ya ɗauke kayansa ya tafi, shi kenan har a ga Allahu akbar, da gidan nan gidan malam wani kenan haka ya zamo, saboda masu gidan ba su tattara kayansu ba, sun watsa. Wa in kana bil iktisabi, idan ko a'a da kasabi ne, faddinu alfaqihu faddinu addini sai zama malami alkarim mai halin girma, almuhsini mai kyautatawa, to sara zai zama misla man yaftahir bil mutakhir, wanda mai fahari zai fahari da shi. To fa kaifa bil adabi bil abi ko abil abi, yaya fahari da uba ko uban uba, ala man hasala lahu, a bisa wanda ya tabbata gare shi min alhazzi na rabon ilimin, wal khairi da alkhairi, ma fallala nafsuhu, abin da ya fifita kansa da shi, an zalika abi wancanan ka uba wajen da kaka. Allahumma ya Allah, illa an yahuza sharaful intisabi, sai dai inda ɗaukaka kawai yake amfani, to ɗaukakan dangantaka zuwa manzon Allah, wannan kan komin lalacewa mutum in dai sharifi ne, to ka bar shi. Fa inna ahadan, mutum ɗaya, ya ƙarubu, wanda ya kusata, mina rasuli, daga manzo, fil fadilati, a cikin falala, hatta ya kula, har ya ce ana mislu abika, ni ba kaman babanka ne. Walakin amma fi hadha nasab, a wannan dangantaka, asbatan nabi sallallahu alaihi wasallam sharafa, ya tabbatar da ɗaukaka, limanin tasaba ilaihi, ga wanda ya danganta gare shi, bil iktisabi. Ko shi din ma annabi ya tabbatar da dangantaka ga wanda ya same shi da kasabi, ko ba jinin annabi ba ne. In ka yi kasabin ilimin, sai annabi ya ɗauko ka daga inda kake haɗa shi da shi. Wani fawo ya kore shi liman arada sharafa, ga wanda ya nufin ɗaukaka, bil intisabi, da danganta ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga inda annabi ya ce nahnu ma'ashirul anbiya, mu jama'an annabawa, la nurusu, ba a gado. Wa qala annabi shi al ulama warasatul anbiya, malamai magadan annabawa ne, la nurasu bil intisabi, ba a gadon mu da dangantaka, wa imma na ma nurasu, iyaka ana gadon mu bil iktisabi, da kasabi. To sai yau ka wani hikaya, ya ce sami'tu anna ba'da shurafa, na ji labari cewa akwai wasu sasin sharifai, wato waɗanda suka danganta da annabi Muhammad a garin Khurasana, gari ne mashahuri. Shi wannan sharifin kana a ƙaraban nasi fin nasabi, ya fi kusa da mutane a dangantaka zuwa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Gaira annahu, sai dai shi wannan mutumi wanda ya danganta da Ali ibn Abi Talib, kana fasikan, fasiki. Wa kana hulaka maulan, a garin Khurasan akwai wani bawa bararre ne, aswadu, bakin irin, da Allah ya taimake shi ta kaddama bil ilmi, sai ya samu gabaci da ilimi, wal amali, da aiki da ilimin. Wa malan nasu, mutane duk suka karkata, ila tabarruk bihi, zuwa neman albarka da shi. Ga su larabawa, shi ko bakin kiran. Fattafaka annahu kharaja yawman, sai ya dace wata rana shi wannan malamin mai bakin fata ya fito wani rana, min baitihi, daga gidansa, ya kasidul masjida, zai je masallaci. Fattaba'u khalqun, jama'a da yawa suna rubibi suna bin sa. Falaqiyahu sharifu, sai wannan sharifin ya gamu da shi, sakarani, ya bugu ya makake a bishi. Wa kana nasu yatruduna sharifa, mutane suna koran shi wannan sharifin jikan annabi, kai tafi malam, tafi, ya zaka sha mana giya ka zo nan. Wa yabidunahu, suna nisan tashi kar ma ya zo hanyar da malamin zai wuce. Fa galabahum, ya rinjaye su ne. Fa ta'allaka bi aqrabin shehi, wannan shehin zai wuce sai kama rigansa ya ce dakata. Wa qala lahu, sai sharifin ne ya ce ya aswad al hawafiri, ya mai bakin ƙafafu, wa shawafiri, ya mai bakin leɓen baki, ya kafirar na kafirin, ya kafiri dan kafiri, ka ji magana. Ni nan da kake gani Ibnu rasulillahi, Dan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Uzallu ana kaskanta ni, ina ji ina gani ina ji ka annabi, wato jallu ana girma ka, don me? Wa uzammu ana zargi na, wa utukramu ana girmama ka. Wa uhanu ana walakanta ni, wa tu'anu ana taimaka maka. Ni fa jikan annabi ne, kai ko bakin irin kafiri dan kafira. Fahamman nasu mutane suka yi nufin bidarbihi za su doke shi. Fa qala Shehu, Shehu ya ce la la, kar ku doka mun jika manzon Allah. Haza muhtamalun minhu, ana yafe mace, ƙyale shi saboda kakansa. Wa zarbu in an duke shi ma'adudun an yi shishigi li jaddihi ga kakansa. Ku ƙyale shi. Amma bari in magana shi. Lakin ya ayyuha sharif, ya kai sharifi. Ai abin da ya faru kana gani na baki. To da na zama baki sai na haskaka baɗini na. Yadda ka gani bakin nan zuciya na sai mai da ita fara. Kai kuma wasa wadda baɗinaka sai ka maida gashi a zahiri kai fari cikin ka baki. Bayaran nasu sai mutane suka zamo suna ganin bayanin kalbi farin zuciya na ba su ga bakin ba. Fiye da fauka sawadi wajhi, fiye da bakin fuska na ba sa ganin bakin, farin zuciya na suka hango. Fa hasantu sai na kyau. Wa hastu na firiki sirata abika, ɗabi'an babanka. Kai kuma wa hasta sirata abika ɗauki ɗabi'an babana. Fara'anin nasu sai mutane suka gani fi sirata abika ni babanka ne. Wara auka suka ganka fi sirata abika na ɗabi'an ubana. Fazannuni sai suka zace ni ibna abika ɗan ubanka. Wazannuka suka zace ni ibna abi dan, suka zace ka ibna abi dan babana. Ma'ana yana nufin da na zamo baki sai na yi ƙoƙari na mai da zuciya na ta zamo fari tas, sai Allah ya ɓoye baƙin sai ya fito da farin. In sun ganni ba su ga baƙin ba, farin suka gani. Da na samu haka sai na ɗauki ɗabi'an babanka, sai suka ganni kamar babanka. Kai kuma da Allah ya yi ka ga jikinka fari sai ka mai da zuciyanka baka irin jikina. Sai mutane ba su ga farin ba, sai su ga baƙin. Kai kuma sai ka ɗauki ɗabi'an babana ka bar ubanka. Sai abin ya juye sai suna gani na ubanka suna ganin ka ubana. To amilu suka yi aiki ma'aka tare da kai ma yi Umaru abi irin abin da ake ma ubana shi ake maka. Wa amilu ma'i suka yi aiki da ni ma yi Umaru abin da ake yi tare da ubanka. Ya ce na sallame ka, sauka lafiya. Wannan fahimta ne cewa in ka gyara zuciyarka sai Allah ya ɓoye aiki. In ka ɓata zuciyarka sai Allah ya mai da kai ɓatacce. Kaga wannan ya ba shi hujja. Baƙin nan ba shi mutane suke gani ba, farin suke gani. Shi kuma ga fari a cikin ba farin suke gani ba, ko baƙin suke gani. Ma'ana a'a, wannan jahilci shine baƙin, ilimi shine farin, aiki da ilimin da yayi shine farin, shi kuma aiki da jahilcin ne shine baƙin. Saboda haka ka san inda zaka kama. Wa fi iktibasi, yana daga cikin iktibas, wato abin da aka ciro daga wani abu, wato aka samu fa'ida. Ma abin da yake nassinsa anna sharafa ɗaukaka dai yana samuwa ne bil falli da falala a taƙaice kenan, wal adabi da ladabi, la bil asali, ba a samun ɗaukaka da asali wanda saboda dangantaka. In ka ce ana samun ɗaukaka da asali ne da dangi ne, to alƙur'ani ya ma warware, ya ce fala an saba bainahum, ranar kiyama ba ni dan wani ne, wala ya tasa'aluna, ba su tambayan juna. Inna akramakum mafi girma a wajen ku inda Allah a wajen Allah da kakum wanda ya fi tsoron Allah. Ga hadisin manzon Allah ya ce khiyaruhum fil jahiliyyati khiyaruhum fil islam amma idza faqihu. Zababbun mutane a jahiliya su ne zababbe a cikin musulunci, amma in sun nemi sanin addini. Wallahi laysa li ahadin ala ahadin fallun illa bi amalin. Sai wace na rantsi da Allah ba wani daraja ga wani mutum akan wani sai da aiki. Hasabun rajuli darajar mutum khuluquhu ɗabi'unsa.
Wa karamuhu, da karamcinsa, wa dinuhu, da addininsa. Idan baka da ɗabi'a mai kyau, baka da karamci, baka da addini, aikin banza. Ga hikimomi da misalce-misalce. Asharafu, ɗaukaka, bil falli, da falala ne. Wal adabi, ilimi kuma ana yi ne labil asali, ba da asali wannan saboda dangantaka ba. Karamun nasabi, girman dangantaka, shine husnul adabi, kyakkyawan ladabi. Almar'u, mutum ana sanin sa ne bi falilatihi la bi fasilati abihi. Mutum ana sanin sa ne da falalansa, ba falalan ubansa ba, da falalanka ba da falalan ubanka ba. A sharafu, ɗaukaka, bil himmami, da himma ne, al'aliyati, madaukakiya. Ana samun ɗaukaka ne da himma madaukakiya. Komi a ganka wajen himma, ibada himma, karatu himma, zikiri himma da sauransu. Lafiyar rahimil baliyati, ba da dangantaka mai tsofewa ba. Kallin man addabaka la man hasabaka. Kai magana da wanda ya sa kai ka zama malami, la man hasabaka, ba wanda ya ce kai dan wani ne ba. Usunu aradikum, kiwon mutuncin ku, al'adabu, ladabi. Shau yana cewa adabul mar'i khairun min zahabihi, ladabin mutum ya fi kudinsa. Man fatahu hasabu nafsi, wanda duk darajar kansa ya tsere masa, lam yantafi, ba zai amfana bi hasabi abihi, da darajar babansa. Man fatahu al'adabu, wanda ladabi, ilimi ya tsere masa, lam yanfa'u hasabu, daraja ba zai amfane shi ba. Al'adab, shi ilimi, ahadul manzibaini, ɗayan darajoji ne guda biyu. Al'adabu, ilimi, wasilatun, tsani ne, ila kulli falilatin, zuwa dukkan falala, wazirai'atun, kuma hanya ne zuwa dukkan ɗaukaka. Sannan a ta'allumu, neman sani, bin sigari, a karanta kana ƙaramin yaro, kan na kashi kamar zane ne a cikin dutse. Man addaba auladahu, duk wanda yake so ya fi ƙarfin makiyansa, ya ladabtar da 'ya'yansa, ya koya musu ilimi. Wanda ya haka argama husa da ya turmuza hancin makiyansa. Man lam yata'addab fi sagarihi, wanda duk bai nemi ilimi yana karanta ba, lam yatara'as, ba zai zama babba, fi kabarihi, a cikin babbansa ba, a cikin yan ya girma. Al'adabu min al'aba'i, ladabi daga iyaye ne, amma wasalahu, gyara kuma daga Allah ne. Man lam yata'ammal, wanda duk bai jure mazullal ilmi, kaskancin da ake samu wajen neman ilimi, sa'atan, ko da sa'a ɗaya ba, bakiya zai wanzu a cikin zulmin jahili, duhun jahilci har abada. Da kulli shay'in dirayatun, komi yana da inda yake bugowa. Wa dirayatu sharafi, bubbugan ɗaukaka, al'adabu, ilimi. Li kulli shay'in urwatun, kowane abu yana da igiya. Wa urwatul izzi, igiya na buwaya, al'adabu, ilimi. Zakki kalbaka, duk wannan hikimomi ne Shehu ke kawowa. Tsarkake zuciyanka bil adabi, da ladabi, kama tu zakkin nara bil hadabi, kamar yadda kake tsarkake wuta da kirare. Mallam ya kace bil adabi malan, duk wanda bai samu ilimi, bai kasabin kuɗi da ilimi ba, wato kana da ilimin baka samu kuɗi ba, to ko baka samu kuɗin ba, in ta zama bihi jamalan, za ka yi kasabin kyawo da shi, da an ganka ba za a ganka ya mutsu ba saboda ilimin. Man kada bihi nasabu, wanda duk dangantakansa ya mai da shi baya, na hala bihi adabu, iliminsa zai ɗaukaka shi ya kai shi gaba. Na man ta'addaba, duk wanda ya nemi ilimi, wala hasaba lahu, baya da wani daraja, alqahul adabu, ilimin nan zai riskar da shi bi ahlil hazai, ma abota daraja. Almu'minu, mu'mini, haisu yambutu la yasbutu la min haisu yambutu. Mumini ana gane shi ne ta inda ya tabbata, ba inda ya tsoro ba, ba inda ya tsoro ba. Domin an samu yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul hayya min al-mayyit. To a ina kake tukunna? A cikin mayitun ne? Ba dole ne ka fito daga kana iya fitowa daga hayyu ka zama cikin mayitu, kana iya zamowa daga hayyu ka zama cikin mayitu, ka zama daga cikin hayyu. To saboda haka shi yake cewa al-mu'minu, mu'mini, min haythu yasbutu, a ina yake, a ina yake, kar ka damu da inda ya fito. Yana yi wa hayyu ne amma daga mayitu ne, yana yi wa kuma mayitu ne kuma daga hayyu ne. La min haythu yanbutu, ba inda ya tsoro ba.
Min haisu yujadu la min haisu yuladu, mutum ana samun shi ta inda aka same shi, a ina aka same shi, ba inda aka haife shi ba. Za ga mutum a haife shi a kungulmin kawai ya zama babban mutum a gari. To kar ka tambayi inda ya fito, ina ruwanka. Man kasura adabuhu, duk wanda iliminsa da ladabinsa ya yawa, sharafu zai ɗaukaka, wa in kana wali an ko bai da daraja. Wa kasura hawaijin nasi, Allah zai sa bukaci bukacin mutane ilaihi gare shi. Wa in kana faqiran, idan ko da ya zama fakiri ne. Husnul adabi, kyakkyawan ladabi, yasturu yana ɓoye ƙabihan nasabi, mummunan dangantaka. Za ga mutum ya kai inda ya girma a ilimi, an tambaye shi, Allah sarki, sai an samu kace baban shi ba kaza ne ba sai to, amma darajar ilimin ya ɓoye waye babansa. Radabu ilimi ya nubu ya maya, wato ya tsaya ga barin dangantaka. In ka samu ilimi to ka samu dangantaka wanda ya ishe ka. To alhamdulillah, sai mu kwana a nan, sai kuma gaba. Muna da juma'a ɗaya kafin azumi. Idan muka samu muka ƙara daidai, to an sa harsashi bayan azumi kuma sai da hali.